Salamu alaikum yan uwa, da fatan muna lafiya. To alheri ya kai muku a duk inda kuke. Yau na yi karo da wani labari wanda ya taɓa ni sosai. Wani bawan Allah ne wanda shi a cikin Nijar ya kasance yana da wata entreprise mai matuƙar mahimmanci. Suna abubuwa kamar haka: takalmi, imprimerie da sauran kayan soja can da dai sauran abubuwan da suke da matuƙar amfani a cikin ƙasar mu Nijar. Sannan ya kasance matasa da yawa suna aiki ne a ƙarƙashin wata entreprise. A taƙaice entreprise ce wadda tana da matuƙar mahimmancin gaske. Dama wannan yana ɗaya daga cikin kiran da gwamnati take yi na cewa a daina zaman banza, ya kamata a samar da aiki, musamman ma aikin hannu, saboda yana da albarka sosai. Irin wannan entreprise kamata yayi ana samun su ko ina a cikin Nijar. Kenan idan kun lura, zai kasance ne abubuwan da za mu riga amfani da su, kama daga takalmi ko wani sha'ani can na imprimerie ko abubuwan da dai suka danganci wata entreprise, zai kasance ne suna fitowa a cikin ƙasar mu Nijar, ba wai sai an shigo da su daga wata ƙasar waje ba. To kenan irin wata entreprise kamata yi ana kama mata, kamata yi ana promotion ɗinta, kamata yi ana samun ire-iren su a wurare ko in ce a sassa daban-daban a cikin ƙasar mu Nijar. To sai inda matsalar take, wannan bawan Allah yanzu ya fito ya yi jawabi, ya yi bidiyo inda yake nuna cewa ashe filin da ya gina wutan entreprise tashi wuri ne wanda gwamnati ba ta yarda da shi ba, ko in ce wuri ne wanda gwamnati ta ce yanzu za ta kashe shi ne. Shi ne ya yi bidiyo domin ya kai kukan shi, ba wai zai yi adawa da gwamnati ba ne ya ce bai kamata a kashe mishi wuri ba, amma a san yadda za a yi. Ko da ma za a kashe mishi wurin ne, to a sama mishi wani terrain can na daban inda zai sake gina entreprise ɗin shi, tunda abu ne wanda bai kamata a ce an yi watsi da shi ba. Ga bidiyon da yanan za ku saurara yanzu.
Sunana Alhaji Hamza Son Allah Muhammad, wanda aka fi sani da suna Ɗan Filinge. Abu da ni na ji a rayuwata, lallai na ji ba daɗi, amma da ya kasance abu ne na hukumomi, sai mutum ya sa ya karɓe shi da hannu biyu kuma ya ɗauke shi a zaman ƙaddara a rayuwa. Ina entreprise, abin da ya sa muka yi shi, mun yi ƙuduri ne na saboda mu kawo gudunmawarmu zuwa ga wannan kira da matasa da shugaban ƙasa suke yi da matasa. Na farko, aikin hannu, abin da ya shafi ƙere-ƙere, muna yin takalma, muna da imprimerie da sauran abubuwa dai na ci gaba wanda muke yi don matasa su samu aikin yi, su samu abin da za su riƙe kansu da kansu. Ƙudurin da muka ɗauka shine na kira da shugabanni suka yi na a kawo sauyi. Meye sauyi? Ɗan Nijar ya tashi ya dage, ya tsaya ya ƙirƙiro wani abu wanda zai kawo ci gaba, na a kawo sauyi. Shi yasa muka tsaya mu ma muka yi nazari a cikin ilimin da gare mu na ƙirƙira wanda muke da yaƙini in mun ka yi shi a nan Nijar, matasa da yawa za su samu aikin yi kuma za su iya dogaro da kansu. Sai muka yi wannan entreprise kin. Entreprise kin ta ƙunshi aikin hannu. Na farko, kaga ana yin takalma, ana yin jaka da santir, da kuma muna da imprimerie da zaka zo ka yi duk irin affiche kin da kake so, da kuma ka zo kan kanka a koya maka kwamfuta yanda zaka zuwa kai ma ka buɗe naka wuri don ka samu ka riƙe kanka da kanka. A wannan kamfanin, a matakin da mu muka sa a gabanmu, muna son a nan gaba, kaga in an ɗauka biskan zancen harkar zana tufa, zane dai, kaga inda a ce maka zana zane ne, kowane irin zane ne muna zana shi kuma ana imprime shi. To kaga muna son nan gaba a nan Nijar a ce zane, in dai zane ne wanga dai wanda mata suke ɗaurawa, ba sai an sha wahala zuwa wani waje ba a sayo. A nan kin mu za mu ƙirƙira shi, kowane iri ne mu zana shi. Ko kuma wani tufa na tenue wanga na soja, na sojoji, ai shine yau mu ma muna da ƙudurin mu kana mu gudunmawa da ya zamanto ka san takalman da muke yi, muna takalma har na sojoji, ana na sojoji, ana na civil. Kenan kaga abin da danganci harkar soja, gudunmawar da za mu kasu ne tenue su. In aka zana musu tenue irin wanda ake so, wanda dace da yanayin ƙasar mu, aka imprime in shi, aka ɗinka musu, kaga wannan entreprise nan ma ta kana ta gudunmawa akan biskan harkar tsaron da ake kullum gwamnati tana dépense cikin kashin kuɗi. To abun 'yan ƙasa ne suka iya shi, suka zo suna yi, suka taimaka ma kuma 'yan uwansu wanda suke hilin daga ba tare da wasu kuɗaɗe masu yawa ba. Kaga duk wannan ci gaba ne da wannan entreprise kin ta ƙirƙiro da ta so ta aiwatar kakin wanga al'amarin ya zo yake son ya riske mu, ko in ce ya riske mu ma, duk da ya aka ce idan guguwa ta taso kaga ta fara share na kusanka kuma ta nufato wajenka.
Maganin ta sai dai Allah. A wannan fili mu kan kanmu estimation za mu yi a ƙasari enterprise kin abu da muka samu muka gine ta. Muna kai kusan kashe abu da kai ma wajen kusan aƙalla dai a ƙiyasa dai ana ce wajen dai kusan 24 miliyan hakan. Tun daga gini har zuwa sayan kayan da muka zo muka samu kai aiki. Sa'an muka fara aikin. Sa'annan kuma shi filin fili ne da shi da école kin gaskiya tun tasowar mu tare suke. Ba irin hili ba ne wanga share ka zauna wanda aka zo aka shata. C'est vrai yana gaban école kuma ya sa école tsakiyar hanya. To amma kuma da ya zamanto su mahukunta su suka san su ne suke da izinin sanin wurin nan yaya ne yake ciki, ya ne al'amarin shi yake, kawai mu je sai mu sa ido mu kalla. Lalle matasa da yawa za su rasa dama idan har muka rasa wannan wuri, za su rasa dama ta ƙudurin da mun kayo ta mu zo mu kama musu don saboda su ma su kama Nijar ta taso. Ni kiran da gare ni a matsayina na entrepreneur wanda ni ƙirƙiro wannan abun kuma wanda yake gwagwarmaya ya ga gwamnatin nan ta kai gaci, shine su duba su ga abin da ya kamata su yi wannan wuraren idan ya kasance ana iya a bar mana su, sai a bar mana su mu ci gaba da ayyukanmu. Idan kuma Allah ya ƙaddara abun ba zai yiwu ba, to ka a bar mu wannan ƙudurin namu ya rushe, a san ta yadda za a yi a kama muna mu samu ko da wani wuri ne mu girka mu yi abubuwan mu su ci gaba.
To wannan shine. Kun ga cewa entreprise ce wadda tana da matuƙar mahimmancin gaske. Matasa ya kasance suna aiki na ƙarƙashinta. Yanzu idan aka rusa wata entreprise, su matasan da ke aiki a ƙarƙashinta ta kaka ne za su samu kansu kenan? Alhali kada ku manta, a Nijar yanzu matasa da yawa ba su da aikin yi, kuma wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu suke shiga cikin ta'addanci, sabida ba su taɓa riƙon shika 100 ba a hannunsu. Idan suka ji an ce musu kana shiga ciki za a baka shika 100, kai tsaye ne za su antaya a ciki. Sabida haka a samu mafita akan wannan. Kada ka manta ka danna j'aime akan wannan bidiyo, ka yi abonné, sannan kuma ka yi partage sabida saƙon ya kai inda ake so ya kai. Mu haskaka duniya tare, labarai da faɗakarwa.